Ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilai na Amurka da aka ba mu aikin bincike akan tabbatar da kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya da ake kira Riley Moore ya ce shugaba Donald Trump na Amurka da gaske yake, ba fa wasa yake yi ba. Kuma ya ce yana kira ga gwamnatin Najeriya, ya ce yana kira ga gwamnatin Najeriya kada ta ƙure ko ta kai shugaba Donald Trump makura akan ƙudurin shi na kawo ma Najeriya hari. Sannan ya yi magana akan lokaci yana nan da Najeriya ya kamata ta samu partnership, ta samu haɗin gwiwa da gwamnatin Amurka wurin gyara al'amura. To akwai ayan tambaya a nan, a samu partnership da gwamnatin Amurka wurin gyara al'amura a me? Batu yana ta ƙara fitowa, ba maganan kisan gilla ma Kiristoci ba ne, magana ne na neman arzikin Najeriya. Ƙasar China tana gudanar da harkokin neman arziki, su ma za su zo dole da ƙarfi da yaji sai sun ci albarkacin Najeriya. Banda wanda Ingila ta ci a baya, banda wanda su ma suka ci a baya, dole yanzu su da ƙarfi ne yanzu suke so su ci. To yana daga cikin abin da Turawa ke ce ma neo-colonialism, wato wani sabon salo ne na mulkin mallaka da aka kawo a duniya. Dama mun gaya ma abokanan zaman mu, 'yan uwanmu Kiristoci, cewa maganar shugaba Trump fa na kare ku, ko a'a ya zo ya yi muku yaƙi, ko ya zo ya kare jinin ku, ƙarya ne, ba da gaske ba ne, ƙarya ce kaɗan, maganan ba gaskiya. Shine gaskiyar magana. Ya ce wai kada a kai shi makura, lokaci na nan, kada a ƙure shi, kada a yi waye waye waye, mutuwa ya tashi. Ku liking, ku following, ku
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai shafe ƙungiyar Hezbollah a doron ƙasa. Wannan da yana ɗauke daga cikin saƙon da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tura ma gwamnatin ƙasar Lebanon na cewa su tabbatar da sun shafe ƙungiyar Hezbollah a doron ƙasa, ko kuma shi ya zo da kanshi ya shafe masu ita. Prime Minister na Isra'ila ya daɗe yana zargin gwamnatin Lebanon da yin kunnen uwar shegu wurin umarnin da yake bata na cewa fa ya zama wajibi Hezbollah ta aje makamai. Idan ba haka ba zai kawo hari a ƙasar ta Lebanon kuma ya farmaki Lebanon ɗin gaba ɗaya har sai ya tabbatar da cewa ya murƙushe wannan ƙungiya ta Hezbollah mai ɗauke da makamai ko masu ikirarin jihadi a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar da mai ikirarin jihadi wata ƙungiya ce ta fafatuka wadda ta kawo ma ƙasar Isra'ila har ga wuya, sannan kuma ta shaƙe mata makogaro biyo bayan irin takun sakar da suke yi da ita ƙasar ta Yahudawa ta Isra'ila, wanda wannan ƙungiyar tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ita ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudawa suka ayyana a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci a duniya kuma suke neman su ruwa a jallo. To sai dai ana zargin cewa ita gwamnatin ta Lebanon ta ƙi yin ƙoƙari ko kuma duk mai yiwuwa wurin ganin cewa ta ƙwace makaman hannun Hezbollah ko kuma ta murƙushe su da ƙarfin tsiya. Sai dai ita gwamnatin a kowane lokaci tana cewa tana iya bakin ƙoƙarinta, sannan kuma a ƙara mata lokaci. Daga ƙarshe dai Amurka da ita ƙasar Yahudawa ta Isra'ila sun tura ma gwamnatin Lebanon ɗin gargaɗi na ƙarshe, wanda suka ce za su farmaki Lebanon ɗin domin murƙushewa tare da tabbatar da cewa sun shafe Hezbollah a doron ƙasa a halin yanzu. To kwatsam sai aka ji shi ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ku shafe Hezbollah a doron ƙasa ko kuma ni in zo in shafe muku ita ni da kaina. Shin wannan ta'addanci ne ko kuma aikin alheri ne Benjamin Netanyahu yake so ya aikatar a ƙasar Lebanon a halin yanzu? Ku samu ra'ayinku a comment section.
Shugaban ƙasar Turkiya, ko kuma a ce ƙasar Turkiya ta maka sammaci da fafutukan neman Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu. Wato wannan labarin ya zo ma duniya da ban mamaki, wanda ƙasar Turkiya tana daga cikin ƙawaye na gaba-gaba na ƙasar Amurka a wurin magance rikicin Gaza ko rikicin Isra'ila da yankin Falasɗinu, wanda har ya kai ga kotun duniya ta ayyana Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a matsayin mai laifuffukan yaƙi wanda ake neman shi ko a kamo shi a zo a tuhume shi akan laifuffukan da ya aikata, da shi da tsohon ministan tsaro na Isra'ila wato Yoav Gallant, wanda yana daga cikin wanda kotun duniya mai hukunta laifuffukan yaƙi take nema. Sai kwatsam gashi ƙasar Turkiya ta ayyana neman Prime Minister Benjamin Netanyahu. Yanzu a doka ko sararin samaniyan ƙasar Turkiya Netanyahu ya zo ratsawa za a kama shi.
Idan kuma ya je wasu wurare da ƙasar Turkiyya take da iko da su, su ma akwai dama na su damƙe shi su miƙa ma ƙasar Turkiyya, ita kuma ta miƙa ma kotun kula da laifuffukan yaƙi. Ƙasar Turkiyya tana da ƙarfi ƙwarai da gaske ta ɓangaren soja da ɓangaren harkokin diplomasiya, saboda ƙasa ce wanda ake damawa da ita tun daga nahiyar Turai. Tana damawa, ita ƙasa ce a yankin Turai amma ba ta cikin ƙungiyar tarayyar Turai, saboda irin bambanci na addini da bambanci na harshe da bambanci na al'adu, su musulmi ne. So a tsari kuma na shiga ƙungiyar tarayyar Turai gaskiya akwai bambanci, muddin suka ce ba zai ma yiwu ba ne. Sannan ƙasar Turkiyya tana da alaƙa da ƙasar Amurka mai ƙarfin gaske. Ƙasar Turkiyya saboda irin ƙarfinta ta fannin soji da kasuwanci, kuma tana da ƙarfi a ƙungiyar NATO, don ita ne ƙasa mafi ƙarfin soja da girman soja banda ƙasar Amurka a ƙungiyar tsaro na NATO. Sannan kuma tana da boda da yankin Asiya da yankin Gabas ta Tsakiya, tana taka rawa wurin fanni na rikice-rikice da zaman lafiya a wannan yankin. To saboda haka gaskiya ƙasar Isra'ila abin bai mata daɗi ba, kuma shi minista harkokin wajen Isra'ila wato Gideon Sa ya fito ya caccaki ƙasar Turkiyya akan ƙudurinta a yanayin ƙoƙarinta da ta bayar na kama Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ku following, ku like, ku share.